أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على من لا نبي بعده، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Za mu ci gaba da karatun wannan littafi mai albarka, littafin ainihin wato Alwasiyatul Kubra na al'allamatu al-Hafiz Sheikhul Islam Ahmad ibn Abdul Halim ibn Abdussalam ibn Abil Khadir Al-Harrani Ad-Dimashqi rahimahullahu ta'ala. Yau za mu tashi ina wa hadhihi shara'i'u allati hadallahu biha hadha an-nabiyya wa ummatahu mislu al-wijhati mun yi nan ko? Eh? Wa mislu siyami shahri ramadana.
وهذا الصراط المستقيم. أنا غريب كده شيء تورا نسبة.
وهذا الصراط المستقيم هو دين الإسلام.
Yace wa hadha Siratul Mustaqim, wannan shine tafarki miƙaƙƙe. Wannan wa hadha Siratul Mustaqim, wannan tafarkin miƙaƙƙe din da Allah ya ambata a cikin suratul Fatiha da can cikin kuma wa man yuti'ir rasula fa ulaika ma'al ladina an'ama Allahu alaihim minan nabiyyin was-siddiqin wash-shuhada'i was-salihin, ko ba ka ba, wa hasuna ulaika rafiqa. To tafarkin wa'annan mutane, tafarki miƙaƙƙe, huwa dinul islamil mahdu, shine addinin musulunci tsantsa. Wa huwa ma fi kitabillahi ta'ala, shine abinda a cikin littafin Allah madaukakin sarki. Wa huwa sunnatu, kuma shine as-sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wal jama'a da jama'a. Fa inna sunnatal mahdha, domin sunna tsantsa, hiya dinul islamil mahdi, ita ce addinin musulunci tsantsa. Kamar yadda al-Imam al-Barbahari yake cewa al-islamu huwa sunnatu wa sunnatu hiya al-islam. Ce musulunci shine sunna, sannan sunna ita ce musulunci. Ɗayan bai sai da ɗaya. As-sunnatu tufassiru al-qur'ana wa tu'abbiruhu wa tubayyinuhu. Sunna ita take bayanin al-qur'ani. Ina fatan muna ganiya. Fa inna nabiyya, domin annabi sallallahu alaihi wasallam, ruwiya anhu, an rawaito da gare shi, min wujuhin muta'addida, ta huskoki daban-daban. Wa rawaha ahlus sunani, malamai ma'abuta sunan irin su sunanu al-imamu Abu Dawud, sunan na al-imamu Tirmizi, sunan na al-imamu An-Nasa'i, sunan na al-imamu Ibn Majah misali. Wal masanid, da kuma littafan musulunci al-masanid irin su Musnad na al-imamu Ahmad ibn Hanbal, da irin su Musnad na al-imamu Abu Ya'la, da kuma Musnad na Ali ibn al-Ja'd, da kuma Musnad na Ar-Ruyani, da ga sunan dai masanid kala-kala irin su Musnad na Baqiyu ibn Makhladin. Ina fatan muna ganiya. Yace kal imami Ahmada, kamar Imamu Ahmad ibn Hanbal, wa Abi Dawuda, da Abi Dawud, wa Tirmidhi, da Imamu Tirmidhi, wa gairihim, da waninsu. Annahu sallallahu alaihi wasallam qala, lalle manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yace sataftariqu hadhihi al-umma, wannan al'umma za ta kakkasu, za ta rarrabu, ala 72 zuwa ga ainihin wato 72, mina na firqatan, ƙungiyoyi 72, kulluha fin nari, dukkaninsu sun cancanci shiga wuta. Ba ana nin duk wanda a cikin ƙungiyoyin ga 73 ɗan wuta na ba, ku fahimta. Kulluha tastahiqqu dukhulan nari, dukkaninsu in za a yi musu ƙwaƙƙwaƙƙwab sun cancanci su shiga wuta, illa wahidatan, in bancin ƙwara guda, wahiyar jama'atu, ita ce jama'a. Wa fi riwayatin, a wata ruwaya, man kana ala mithli ma ana alaihi al-yawma wa ashabi, wanda ya kasance a bisa irin abin da nake a kansa yau ɗin nan ni da sahabbaina. Wasu malamai sun yi ƙoƙarin raunata wannan hadisi, amma magana su ba abin lura ba ce, wannan hadisi ne tabbatacce. Ina fatan muna gane. Wa hadhihi al-firqatu najiyatu, wannan tawaga, wannan jama'a wadda za ta tsira gobe kiyama ba tare da matsala ba, sune Ahlus sunnati, Ahlus sunna wal jama'a. Hiya wasadun fin nahli, ita Ahlus sunna alfirqatun najiya su atsaka tsakiya a cikin ƙungiyoyi, shine annahal. Kun gane ko? Kama anna millatal islam, kamar yadda ma ya zamo millatal Islami, addinin musulunci, shine wasadun fil milali, addini na tsaka-tsakiya mai adalci a cikin sauran addinai. Wal muslimuna, kaga musulmai, wasadun fi anbiya illahi, tsaka-tsakiya suke game da annabawan Allah, wa rusulihi, da manzannin Allah, wa ibadihi, da kuma bayan Allah.
As-salihina, salihai, ba sa walakanta su. Gashi ne Ibn ta ya ce lam yaglu fihim, ba sa guluwi wurin girmama annabawa, kama galatin nasara, kamar yadda nasara suka yi guluwi har suka bauta ma Annabi Isa alaihi salam, kuma suka ce mi dan Allah na. Fattakhazu ahbarahum, har yazzan nasara sun riki manya-manyan malaman su, wa ruhbanahum, da kuma ainihin reverend fathers ɗinsu masu ibada cikin suka riƙe su arbaban alloli min dunillahi, kuma bayan Allah. Wal masih ibn Maryam, hadda Annabi Isa dan Maryam. Wa ma umiru illa liya'budu ilahan wahida, gashi ba umurce su ba sai don su bauta ma abin bauta ƙwaya guda. Allah ya ce wa ilahukum ilahun wahidun la ilaha illa huwa rahmanur rahim. Ina fatan muna ganiya. Yace la ilaha illa huwa, ba abin bauta bisa ga cancanta sai shi Allah subhanahu, tsalki ya tabbata gare shi, an mai shirku daga abin da suke yi na shirka da Allah. Wala jafau anhum, Ahlus sunna ba su walakanta annabawa da salihai ba, kama jafatil yahudu, kama yadda Yahuda suka walakanta annabawa Allah. Fakanu ya qatuluna anbiya a bi ghairi haqqin, kamar yadda Allah ya ce ko sun kasance suna kashe annabawan Allah ba tare da gaskiya ba. Wa yaqtuluna alladhina ya'muruna bil qisti minan nasi, kuma suna kashe waɗanda ke umarni da adalci a cikin mutane. Wa kullama ja'ahum rasulun bima la tahwa anfusuhum, duk sadda wani annabi ya zo musu da abin da rayukansu ba sa so, kadzabu fariqan, wasu annabawa su ƙaryata, wa qatalu fariqan, wasu annabawa kuma su kashe. Balil mu'minuna amanu bi rusulillah, mala ya ce a mu'minai sun yi imani da manzannin Allah, wa azzaruhum, suka karfafe su, wa nasaruhum, suka taimake su, wa qaruhum, suka girmama su, wa ahabbahum, suka so su, wa ta'uhum, sannan suka yi musu da'a. Walam ya'buduhum, ba su bauta ma annabawa ba, walam yattakhizuhum arbaban, ba su riƙe su a matsayin alloli ba, ubangizayya koma bayan Allah. Kama qala ta'ala, kamar yadda Allah ya ce ma kana li basharin an yutiyahu Allahu alkitaba wal hukma wan nubuwa, bai yiwa ga wani mutum Allah ya bashi littahi, ya bashi hukunci, ya bashi annabta, summa yaqula lin-nasi, sannan ya ce ma mutane kunu ibadan li, ku zamo bayina, min dunillahi, koma bayan Allah, ku bar Allah kenan ku zamo bayina. Allah ya ce bai yiwa ga wani annabi a bashi annabta ya zo ya haka. Walakin sai dai annabawa suna cewa kunu rabbaniyina, ku zamo ainihin bayan Allah masu bauta ma Allah, bima kuntum tu'allimuna alkitaba, saboda abin da kuka kasance kuna ainihin wato koyo na littahi, wa bima kuntum tadrusuna, da kuma saboda abin da kuka kasance kuna dirasa, kuna karatun sa na ainihin addini da littafin Allah. Allah ya ce wala ya amurukum, Allah baya umurta ku, ba zai umurce ku ba, an tattakhizul mala'ikata, ku riƙi mala'iku, wan nabiyina, da annaba a matsayin arbaban alloli ubangizayye, min dunillahi kenan kuma bayan Allah. A ya amurukum bil kufri, shin Allah zai umarce ku da kafirci ba da id antum muslimuna, bayan kun riga kun kasance musulmai? Wa min zalika, mala ya ce daga cikin haka, annal mu'minina, lalle mu'minai, tawassadu, sun yi tsaka-tsakiya game da fil masihi, game da sha'anin Annabi Isa dan Maryam. Falam yaqulu huwa Allah, mu'minai ba su ce shine Allah ba, wala ibnullahi, kuma ba su ce dan Allah ba ne, wala salisu salasatin, kuma ba su ce na ɗayan ɗayan uku ba ne, kama ta qulun nasara, kamar yadda nasara suke cewa. Wala kafaru bi, ko ba su kafirce mishi ba. Wa qalu ala Maryama, ko ba su faɗi ainihin akan Maryama ba buhutanan ƙirin ƙarya aziman mai girma, suka ce zina ta yi ta ɗauki cikin Annabi Isa. Mumine ba su ce haka ba. Hatta ja'aluhu walada
وما جاء.
To shikenan, wa ma ja'aluhu walada bagiyatan, mu'mine ba su sanya Annabi Isa ya zamo dan karuwa ba, kama za'amatil yahudu, kamar yadda Yahudawa suka yi riya ce suka riya. Bal qalu, a'a, muminai tun wancan lokacin har zuwa yanzu sun ce haza Abdullahi wa rasuluhu, wannan bawan Allah ne ko manzon Allah ne, kamar yadda ya ce qala inni Abdullahi ataniyal kitaba wa ja'alani nabiyyan wa ja'alani mubarakan aina ma kuntu wa awsani bis salati waz zakati ma dumtu hayya wa barran bi walidati wa lam yaj'alni jabbaran shaqiya. Ina fatan muna gane. Wa kalimatuhu alqaha, kuma suna imani akan cewa Annabi Isa magana Allah ce, alqaha da ya jefa ta ila Maryam al'adra, zuwa ga Maryamu al'adra budurwa. Ina fatan muna gane, albatul, wadda bata taba aure ba. Ina fatan muna gane.
Ruhun minhu, ruhi ne daga Allah, wato ruhi ne wanda Allah ya halitta. Shi abin da ya rikitar da mi Yahudawa, Nasara, tunda an ce ruhun lahi, ruhin Allah, shikenan wai ruhi ne na Allah wai. Ba su san abin da aka yi da ruhin lahi shine ruhin da Allah ya halitta ba, ko ba haka ba? Ina fata in an ka ce dan sanda, ana nan sanda ta yi shi, ce dan kasuwa, kasuwa ta yi shi, to shikenan. Wa kadhalikal mu'minuna, haka mu'minai wasadun tsaka tsakiya suke fi shara'i dinillahi, a cikin shari'o'in addinin Allah. Falam yuharrimu ala Allah, ba su haramta ma Allah an yansakha ma sha'a, ya shahi abin da Allah ya ga dama ba ko wa yamhuwa ma sha'a, ya shahi abin da Allah ya ga dama. Wato ba su haramta ma Allah ya goge ya shahi abin da ya ga dama. Na an ce yamhullahu ma yasha'u wa yuthbit wa indahu ummul kitab. Ma nansakh min ayatin aw nunsiha nati ko na'ti bi khairin minha aw misliha. Mun gane ko? Yawwa. Wa yuthbita, kuma Allah shi yake ainihin wato tabbatar da ma ya sha abin da ya ga dama. Kama qalat hul yahudu, kama yadda Yahuda suka ce bai yiwa Allah ya shahe wani hukunci ko ya canza wani hukunci, da zarar ya ce ai kaza, haka nan za a yi ta tahiya har kaga sun hana ma Allah ya zama yana da irada kenan. Allah in ya ga dama yana tabbatar da abin da ya ga dama, ya ga dama yana shahe abin da ya ga dama. Amma Yahuda sun hana haka. Kama haka Allah ta'ala zalika anhum, kamar yadda Allah mulkin sarki ya hakaito haka daga Yahuda bi kaule cewa sai qulu sufaha'u minan nasi ma wallahum an qiblatihim allati kanu alaiha. Da sanuwa wayan mutane cikin Yahuda za su ce ma wallahu, me ya juyar da musulmai an qiblatihim, daga alqiblarsu allati wadda kanu alaiha, suka kasance a kanta. Mun san a farkon musulunci ana kallon Baitul Maqdis, ko ba haka ba? Amma daga baya sai aka ce wa min haisu kharajta fa walli wajhaka shatr al masjidil haram wa haisu ma kuntum fa wallu wujuhakum shatrahu. Ina fatan muna gane. Sai Allah ya juyar da mutane, qad nara taqalluba wajhika fis sama'i falan walliyannaka qiblatan tardaha fa walli wajhaka shatr al masjidil haram. Ina fatan muna gane. A can da ana kallon Baitul Maqdis, daga baya kuma sai Allah ya ce a dawo a dinga kallon mi, a dinga kallon ɗakin Ka'aba. Amma Allah ya hakaito mana wawayen mutane sun ce me ya juyar da musulmai daga kallon Baitul Maqdis suka dawo suna kallon ɗakin Ka'aba? Ka kamar suna zargin Allah me yasa ya ce mutane su canza kenan, kamar suna da aƙidar cewa bai yiwa aka azauta shari'a Allah bai da damar ya canza wannan shari'a. Ina fatan mun gane. Wa bi qawlihi, da ko faɗarsa Allah ya ce wa idza qila lahum aminu bima anzalallahu qalu nu'minu bima unzila alaina wa yakfuruna bima wara'ahu wa huwa al-haqqu musaddiqan lima ma'ahum. Allah ya ce idan aka ce musu aminu bima anzalallahu, ku yi imani da abin da Allah ya saukar na Alqur'ani, qalu, sai Yahuda su ce nu'minu bima unzila alaina, mu dai muna imani da abin da aka saukar muna at-Taura, wa yakfuruna bima wara'ahu, suna kafirce ma abin da ya zo bayan at-Taura, Qur'ani kenan. Wa huwa al-haqqu, alhali Qur'anin nan gaskiya ne, musaddiqan lima ma'ahum, yana gasgata ma abin da ke tare da suna at-Taura. Wala jawwazu, haka ahlus sunna mu'minai ba su halatta li akabiru ulama'ihim, ga manya manyan malaman su, wa da masu bauta cikin su, an yugayyuru dinallahi, su canza addinin Allah, wa ya amuru bima sha'u, su yi umarni da abin da suka ga dama, wa yanhau amma sha'u, kuma su hana abin da suka ga dama, kama yaf'aluhu nasara, kamar yadda nasara suke aikatawa. Ma zakara Allah dhalika anhum, kamar yadda Allah ya ambaci haka daga gare su, bai kauli cewa ittakhazu ahbarahum wa ruhbanahum arbaban min dunillahi wal masih ibn Maryam wa ma umiru illa liya'budu ilahan wahida. Allah ya ce sun riƙi malamansu da masu bauta cikinsu, sun riƙe su a matsayin alloli ubangizayya kuma koma bayan Allah. Shi yasa ma qala Adi bin Hatim radiyallahu anhu. Adi bin Hatim, Allah ya ƙara yadda da shi, ya ce qultu, lokacin da wannan aya ta sauka, ya ce sai nace ya Rasulullahi, ya manzo Allah, ma abaduhum, ai ba sa bautar su. Kala, sai manzo Allah sallallahu alaihi ce ma abaduhum wala, sai ce ya ce ai ma abaduhum, shi manzo Allah mi ake nihi da cewa sun bauta musu? Kala, sai Adi ya ce ma abaduhum, ai ba su bauta musu ba, walakin sai dai ahallu lahumul harama, sun halatta musu haram, fa da'uhum, suka yi musu da'a, wa haramu alaihimul halala, sun haramta musu halal, fa da'uhum, suka yi musu da'a. Wa fi lafzin, sai manzo Allah sallallahu a wani lafazi ya ce fatilka ibadatu, to ai wannan ita ce ibadarsu, ita ce bauta musu ɗin. Duk wanda ya haramta maka halal ka bi shi, wanda ya haramta maka halal Ka bi shi, to ka yi mi? Ka bauta mishi. Ina fatan muna gane. Ina fatan muna gane. Ta. Wal mu'minuna qalu, su kuma mu'minai sun ce, ko? Lillahi al-khalqu wal amru, Allah shi yake halitta kuma shi yake bada umarni. Fa kama la yakhluqu ghayru, kama yadda wani Allah baya halatta, la ya amuru ghayru, wani Allah ma baya da umarnin da zai yi na bauta. Wa qalu, suka ce, mu'minai suka ce, sami'ina wa ata'na, mun ji magana Allah kuma mun yi da'a, mun ji maganan manzon Allah kuma mun yi da'a. Fa ada'u kullama amara Allah bi, suka yi da'a ga duk abin da Allah ya umarni da shi. Wa qalu, suka ce, inna Allah yahkumu ma yurid, Allah yana hukunta abin da ya ga dama. Wa ammal makhluqu falaysa lahu, amma kaga halitta, falaysa lahu, bai da dama an yubaddila amral khaliq, ya canza umarnin mahalicci ta'ala, walau kana aziman, kura al'amarin ne yana da girma. Wa kazalika fi sifatillahi, fi sifati ko sifati? Haka a cikin siffofin Allah ta'ala, su Yahuda sun kauce, muminai sun tsaya akan gaskiya. Fa innal yahuda, domin Yahuda, wasafullaha ta'ala bi sifatil makhluqin naqisa, Yahuda sun siffanta Allah da siffofin halittu masu naƙasu. Fa qalu, suka ce, inna Allaha faqirun wa nahnu aghniya'u, saboda sun ji an ce man zallazi yuqridu Allaha qardan hasanan fa yudha'ifahu lahu ad'afan kathira. Sai suka ce maso ma Allah ma marance ka an sa ai inna Allah faqirun wa nahnu agniya, ai shi ma Allah talaka na mu an masu wadata, saboda ana cewa ma mu bada bashi. Wa qalu, suka ce, yadullahi magalula, suka ce ai hannun Allah jinƙaƙƙe na, rowa ga Allah. Ka gani ko? Wa qalu, suka ce, innahu ta'iba min al-khalqi, ai Allah ya gaji saboda ya halitta, wai fastaraha, sai Allah ya zauna ya huta yau masabta, ranar Asabar. Kaga shirme. Ila gairi zalika, da wasu maganganu na hauka waɗanda ba wannan ba. Wan nasara, su kuma nasara, wasaful makhluqa bi sifatil khaliqil mukhtassati bihi, sun siffanta halitta da siffofin Allah mahalicci waɗanda suka keɓanci Allah shi kaɗai. Faqalu, suka ce, innahu yakhluqu, annabi Isa yana halitta, wa yarzuqu, yana azirtawa, wa yaghfiru, yana gafarta, wa yarhamu, yana rahama, wa yatubu alal khalqi, kuma yana karɓan tuba halittu, wa yusibu, yana bada lada, wa yu'aqibu, yana bada uquba. Wal mu'minuna amanu billahi, su mu'mine sun imani da Allah subhanahu wata'ala, tsarki ya tabbata gare shi. Laisa lahu samiyyu wala nidda, Allah bai da tamka, wala nidda, bai da kishiya, walam yakul lahu kufuwan ahad, kuma ba wani wanda zaka ce tsara ne na Allah. Allah kowa bai zamo tsara ga Allah ba. Walaysa kamislihi shay'un, kun ba wani abu wanda ya kama da Allah. Fa innahu rabbul alamin, domin Allah shine ubangijin halittu, wa khaliqu kulli shay'in, kuma shine mahalicin dukan komai. Wa kullu ma siwahu ibadul lahu, duk abin da ba Allah ba to bayi ne ga Allah. Fuqara'u ilaihi, talakawa ne, mabukata ne zuwa ga Allah. In kullu man fi samawati wal ardi illa atir rahmani abda, lalle haƙiƙa duk wani wanda a cikin sammai da ƙasa face ya zo ma Allah a matsayin bawa. Laqad ahsahum, haƙiƙa Allah ya ƙididdige su, wa addahum addan, Allah ya ƙidanye su ƙidanyewa. Wa kulluhum atihi yawmal qiyamati farda, kuma kowanne cikin su zai zo ma Allah ranar alƙiyama shi kadai. Yadda ka taho duniya haka zaka koma ma Allah. Wa min zalika, daga cikin wannan, amrul halali wal haram, a cikin akwai umarni, akwai al'amarin alhalalu halal, wal haram da haram da haram. Nan ma Yahuda sun kafsa. Fa innal yahuda, lalle Yahudawa, kama qala Allah ta'ala, kaman da Allah ya ce, fa bi zulmin min alladhina hadu harramna alaihim tayyibatin uhillat lahum, saboda zaluncin Yahudawa Allah ya ce muka haramta musu wasu daɗaɗan tsalkakan abubuwan da can da mun halatta musu su. Fala ya'kuluna zawati zufuri, ba sa cin ainihin abubuwa masu ainihin wato yatsu, misalal ibili, irin raƙumi, wal baɗi, da agwagwa, wala shahamu tharabi wal kulbataini. To lokaci bai tafi ba ko? Saura minti na minti 5. To wurin gaban yi nazari ne ba, ya kamata mu dawo mu tsaya mu tashi a nan ne ga wa min zalika amrul halali wal harami din ga ne kamata a ce mun tsaya, ne kamata mu tsaya na muka yi da daidai. Allah Ubangiji subhanahu wataala ya sa mu yi tarayya a cikin lada, inda kuma kurakurai suka gabata Allah ya shi yaye muna.
Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.